Babin da yake nuni dangane da karhancin gurin mutuwa bi sababi durrin nazala bihi, a sanadiyar wata cuta da ta sauka da ɗan adam. Wala ba'sa bihi li khawfil fitnati fid din. Imam an-Nawawi ya ce babu laifi mutum ya goraci mutuwa dan jin tsoron fitina cikin addini. Wato kenan idan wata cuta ta sauka akan mutum, duk yadda ta yi tsanani, to ba daidai ba ne ba mutum ya ce ya Allah karɓi rayuwata in huta, ba daidai ba ne ba. Amma idan fitina ta zo ta addini, ta yadda yau wannan ya karkace, gobe wancan ya karkace, gobe wancan ya karkace, ka ji tsoron karkacewa, Imam Nawawi ya ce babu laifi ka ce ya Allah karɓi rayuwata dan kar in fitinu. Da wannan manufar shine ce la ba'asa. To amma shi ma ba dukkan malamai suka sallama ba akan wannan din. Amma dai na fito mana da hoton abin dan mu gane. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: la yatamanna ahadukum al-maut. Ina jin autar wayar la yatamanna yanna, haka ne ko? La yatamanna yanna ahadukum al-mauta imma muhsinan fala'allahu yazdad wa imma musi'an fala'allahu yasta'tibu. Muttafaqun alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yatamanna yanna ahadukum al-maut, kar ɗaya daga cikin ku yayi gorin mutuwa, ya ce ina ma in mutu, ko ya ce Allah ka kashe ni in huta, domin shi ɗaya daga cikin biyu ne, imma muhsinan, imma dai kila ya kasance mutum ne mai ihsani, mai kyakkyawan aiki, fala'allahu yazdad, to ai mai yiwa dogon kwana zai sa ya ƙara kyakkyawan aiki din, wanda wannan ƙarin falala ne, ƙarin daraja ne a cikin aljanna. To kaga mutuwa ba ta da amfani a wajensa. Wa imma musi'an, imma kuma mutum ne mai mummunan aiki, fala'allahu yasta'tib, ai mai yiwa tsawon kwana sai ya sa yasta'tib, ya koma ga Allah, ay yatlubul Utba min Allah, ya nemi yardar Ubangiji ta hanyar tuba. To idan aka shammace shi da mutuwa kafin ya tuba, kaga ai bata masa amfani ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa hadha lafz al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslimin an Abi Hurairah radiyallahu anhu, a wata riwaya ta Muslim daga Abu Hurairah, Allah shi kare ta a gare shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa. Qala, manzon Allah ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta, kada ɗaya daga cikin ku ya goraci mutuwa, wala yad'u bihi min qabli an ya'tiyahu, kar yayi addu'ar mutuwa ta zo tun kafin zuwan nata. Innahu idza mata inqata'a amaluhu, ai lokacin da shi dan adam ya mutu aikin sa gaba ɗaya ya yanke. Wa innahu la yazidu al-mu'mina umruhu illa khaira, ai shi mummuni rayuwarsa in ta tsawaita ba abin da za ta ƙara masa sai alkhairi. Me yasa ya ce ba abin da za ta ƙara masa sai alkhairi? Saboda abin da aka ambata a hadisin baya, in mai ihsani ne tsawon kwana ya sa ya ƙara yawan ihsani, in mai munanawa ne to kuma kila a kwanakin gobe ya tuba, yau ko yayi zunubi kafin ya tuba a karɓi rayuwarsa, kaga bai zama masa alkhairi ba. Eh?
Wannan hadisin da yake cewa innahu idza mata qata'a amaluhu. Kuma akwai hadisin da yake cewa idza mata ibnu adam qata'a amaluhu illa min thalath.
Wannan daban, wannan daban, wannan daban. Daban da wannan hadisin. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la yatamanna yanna ahadukum al-maut li durrin asabahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar ɗaya daga cikin ku ya gurin mutuwa saboda wata cuta da ta shafe shi, saboda wata cuta da ta same shi, rashin lafiyar da ta same shi. Fa in kana labudda fa'ilan, in ba makawa sai yayi addu'a din, sai ya roƙa din, falyaqul, to ya ce Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwar za ta zama alkhairi gare ni, wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li, ka karɓi rayuwata ka kashe ni in har mutuwa din za ta zama alkhairi a gare ni. Kaga a nan ya ba da zabi, kaga ya sha bamban da ya ce kawai Allah karɓi rayuwata, ai bai ba da zabi ba. Amma idan ya nemi rayuwa cewa in za ta zama alkhairi, ko ya nemi mutuwa in za ta zama alkhairi, kaga to wannan ya halatta. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Qais bin Abi Hazim qal, an karbo daga Qais ibn Abi Hazim, Allah shi yadda da shi, ya ce dakhalna ala Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu na'uduhu. Qais ibn Abi Hazim ya ce mun shiga wajen Khabbab ibn al-Arat dan mu duba shi bai da lafiya.
Shine na'uduhu dan mu gaishe shi, gaisuwa ko dubiya ta mara lafiya. Wa qad iktawa sab'a kayyatin, alhalin yayi sakiya hasso uku, wato rashin lafiya ta sa an yi sakiya ta ɗaya, an yi ta biyu, an yi ta uku, hasso bakwai kai, hasso bakwai, sab'a kayyatin hasso bakwai. Faqala, sai muka same shi sai ya ce inna ashabana allazina salafu, abokananmu waɗanda suka riga suka shuɗe suka riga mu mutuwa, madau, to sun riga sun tafi. Walam tanqushum dunya, duniya bata rige su da komai ba dan kasancewa sun mutu da wuri. Wa inna asabna ma la najidu lahu mawdi'an illa turab, bayan sun mutu mu kuma mun samu abin duniyar da mun rasa ma inda za mu sa shi, sai cikin ƙasa muka sa shi. Me yake nufi da sai cikin ƙasa muka sa shi? Ma'ana ya fi ƙarfin buƙatar yau, ya fi ƙarfin ta gobe, har sai da muka je muka haƙa rami mu sa don mu ɓoye. Bayan waɗancan ko ba sa samun abin da za su ci a yini. An gane ko? Saboda su ba su da banki a wancan lokaci kenan. Walaula anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nahana an nad'u bil maut la da'awtu bihi. Ba dan manzon Allah ya hana mu mu roƙi mutuwa ba, wallahi da na roƙi mutuwar, in ji Khabbab. Summa atainahu marratan. Wannan magana ta koma zuwa ga Qasim ibn Abi Hazim. Qasim ibn Abi Hazim ya ce sai muka sake zuwa wani lokaci dan mu ziyarce shi marratan ukhra, wa huwa yabni ha'itan lahu, sai muka tarar yana gina wata katanga ta gidansa. Fa qala, sai ya ce innal muslima la yu'jaru fi kulli shay'in yunfiquhu. Mummuni musulmi ana ba shi lada cikin duk abin da ya kashe na kuɗi, sawa'un tufafi nashi ko na iyalinsa, abinci nashi ko na iyalinsa ko na iyayensa, a tufafi nashi ko na iyalinsa ko na iyayensa, ana ba shi lada. Balantana na jihadi, balantana gina masallaci ko makaranta. Illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turab, sai fa cikin abin da ya sa a cikin wannan ƙasar, to wannan ba za a ba shi lada ba. Wato gini kenan, abin da ya gina na katanga ko na fulotai ko na gidaje, to wannan fa babu wata lada akai. Amma banda wannan, duk inda ya kashe kuɗin sa zai samu lada.
Yana nuna wani kuskure shi ne gina wani abu, ma'ana yana nuna ya zo ya aiki ne na kara su kenan.
A'a, ba wannan muke magana ba. Na fi son mu fahimci hadisin kafin zuciyar mu ta tafi nesa da inda hadisin yake ko nesa da babin da aka kawo shi. Hadisin an kawo shi a babin da yake nuna kar a yi burin mutuwa. Sauran bayanai da ke cikin hadisin duk ƙarin bayani ne. Ya nuna ce manzon Allah ya hana su su yi me? Sai burin mutuwa, su gori su mutuwa. Manzon Allah ya hana su, tunda ya ce na hana, wannan nuna hani ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da suka je sai suka samu yana gina katanga. Da suka samu yana gina katanga sai ya ce innal muslima la yu'jaru fi kulli shay'in yunfiquhu. Mummuni za a bashi lada cikin duk abin da ya kashe, illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turab, sai fa abin da ya sa na dukiya wajen wannan ginin na katanga. To a nan sai malamai suka ce abin da yake nufi gina abin da ya wuce buƙata. In mutum zai yi gini na abin da ya wuce buƙata, to wannan babu lada a ciki. Amma gini na buƙata, wannan wato gwargwadon buƙatar kenan. Kaga gini na buƙata shine kai gida da ɗakuna adadin buƙatar ka, adadin yawan iyalinka. To kaga wannan gini na buƙata kenan. Sannan kayi shi tsaka tsakiya, bai zama mai arahawan warba, sannan kuma baka yi na alfahari da fariya na nuna wa sa'a ba. To kaga wannan gini na buƙata kenan. Amma lokacin da kai adadin ɗakunan sun fi ƙarfin na yawan iyalinka, kaga kenan waɗansu ɗakunan sun zama shirme kenan, aljanu suna kwana a ciki. To kaga wannan ya wuce na buƙata, saboda haka babu lada akan wannan. Lokacin da kai ƙera gidan da ya fi ƙarfin na buƙata ya shiga na alfahari, to kaga wannan shi ma wato ainihin ya zama abin da babu lada kenan a ciki. Gini na buƙata, idan muka manta ba kwanaki na yi wannan maganar kafin mu zo kan wannan hadisi a cikin wani karatu na yi ta jaddada gini ba lada, gini ba lada, gini ba lada, saboda yawanci ginin da muke yanzu galibi ba na buƙata ba ne ba, yana wuce na buƙata. Ah, to da zaka ga gini bayan an gama gini ana cewa labule da za a sa ana maganar miliyan kaza na labule. Dan girman Allah, labule kan idan mutum zai sai labule na fi sabilillahi ba na alfahari ba, kuma sai a maganar miliyoyi. Duk inda kaga ana maganar miliyoyi kuma an ya wuce labule, kuma an shiga wani abu daban.
To kaga ya zama alfahari din kenan. To wannan kuma zai iya shiga ma cikin haramun, tunda Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirin kanu ikhwana shayatin. Amma mutumin da zai gina gida na buƙata ba haramun ba ne ba, ya gina gida ya rufe asirin iyalinsa suna zaune a ciki ba tare da sun tagayyara ba, ba tare da sun wulaƙanta ba. Manzo Allah ya gina gida ya shiga ciki inda ya zauna da iyalinsa, dan ba haka kawai ya zo ya ce rumfa za a yi ba ko bukka, gida aka yi. To kaga nan gurin a ce babu lada idan kai gida dan iyalinka, amma duk abin da ya wuce buƙatar iyali shi ake nufi. Abin da ya wuce buƙatar iyali, ya wuce daidai buƙatar ka, ya shiga alfahari, to wannan shi ake nufi.
Sai ka samu kuɗi da yawa kana shi, sai ka gina wani hotel da ke ganin ya kamata saboda matan musulmi da mutanen kirki da sauransu suna samun wata na mutanen da suke kaza ana shaye-shaye da su.
Wannan dan ka nemi kuɗi kenan kai shi, amma ba magana ce ta neman lada ba. Ya halatta mutum ya samu kuɗi sai ya gina ɗakin, ya gina gidan baki, ya yi guest house, ya yi hotel ko guest house wanda za a biya baki su zo su biya, kuma ya sanya ka'ida kar a sauke mutumin da ya zo da mace sai bayan an tabbatar matarsa ce. Shikenan ya halatta. Idan ya haka, wato ya fito da wata hanya ta neman kuɗi wadda kuma za a yaƙi fasadi da ita gwargwadon hali. Wannan gwargwadon kyakkyawan niyyarsa, gwargwadon ladan da zai samu a wajen Ubangiji, amma dai hanya ce ta neman kuɗi kuma halattacciya, kuma yana da kyau a ce musulmi su yi ta. Ina ba ta an fahimta. To kaga a nan sai ya sanya waɗansu ƙa'idoji wanda duk lokacin da mutum ya zo da iyalinsa an tabbatar matarsa ce, shikenan. Wanda kuma ake da tuhuma, ake da zargi, a ce a babu ɗaki, ku tafi wani waje. A ya ce ba zai ciniki ba jami'in idan ka haka ka rusa manufar, yanzu kai ba za ka gina ba kenan tunda ka ce ba zai ciniki ba. A ba haka ba ne ba. A ya kama a ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. A jarraba a gani, a jarraba a gani. Ka tuna fa waɗansu gidan abinci kawai za su sa musu suna halal, kaga mutane suna rashi. A to halal kawai yasa gidan abinci halal kaga mutane suna dudu saboda wannan dan kanshi kanshin musuluncin da aka ji, sai kaga an tafi da yawa. Ai ba a taruwa a zama ɗaya. Da yawa mutane larura take sa su sauka a hotel babu yadda suka iya. Sannan kuma wani lokaci idan mutum zai wannan gidan, ƙarshen ta kuma sai ya yi shi bai kai matakin da ya kamata ba, ya yi shi ya zama kasa da yawa darajarsa. To kaga wannan shi ma ba zai samu customers wanda za su iya riƙe gidan. Amma idan mutum ya kera shi, ya ankilta shi, kuma ya ɗakunan daraja daraja, wanda ke son ɗaki na mala'u can na sama gashi, wanda ke son na tsaka tsakiya gashi, wanda ke son falan ɗaya wanda ke da ko talabijin babu shi ma gashi. Wannan shikenan. Idan aka jarraba da jarrabawa jirgin sama ya tashi, amma rashin jarrabawa kan baya da daɗi. Amma na san cewa akwai waɗansu abin nan, waɗansu hotel da aka yi da aka sa musu wannan sunan halal kawai aka sa, sai gashi mutane suna tururuwa kai. Na ga irin wannan Abuja, na taɓa kwana a guda ɗaya daga ciki, har yake cewa duk ranar da na je Abuja can zan sauka. Abin ya ba da sha'awa, babu matan banza, iyakacin ganin ido na ban gani ba. A Kaduna kuma na ga irin wannan. To amma yadda za ka yi ne kawai dai kai ai za ka bi matakai irin naka na ɗan adam, ba ta aka yi ka bi kwakwaf ka bi kwakwaf ba, amma za ka sanya ka'idojin da za su rage fasadi, za su rage barna. Duk wanda ya bayyana karar wannan ba matarsa bace, kawai ka ce ba za ka bashi ba. Dan manzo Allah ce la'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya tsinewa wanda ya bayar da mafaka ga mabarnaci. Mazinaci kamar mabarnaci ne, ka bashi mafaka, to la'antar manzo Allah ta hau kanka kenan. Wannan hadisin nake jin tsoro ba zan baka wannan wajen ba, ko bai halatta ma ka sadu da ita tunda ba matarka bace ba, ka yi masa wa'azi ya ji kare ji, wannan wani abu ne na daban. Wato wani lokacin tsoron mu na da tasiri wajen kasa yada addinin mu. Wani malamin mu yana ba mu labari a Madina, na taɓa baku wannan labarin a wani lokaci da ya wuce a baya. Sun je wata ƙasa ta Turai dan yaɗa da'awa. Sai lokacin sallah yayi a daidai wani filin jirgin sama na ɗaya daga cikin ƙasashen Turai. Ga lokacin sallah yayi, ga sun riga sun karɓi boarding pass ɗinsu, lokacin tashi bai ba sai nan da minti 40 ko 50. Yace yana son su yi sallah, suna jin tsoron ma idan ma za su yi sallar ma wani kallo za a yi musu. Yace kawai sai ɗaya daga cikin su, tunda su uku ne, ya ce ai sai mai sallar mu. Yace to mu dan ɓoye daga can baya mu je. Yace a'a, ya yi sunna ne ma mu kira sallah. Kaga an samu ɗan da gefe, ya ce sunna ne ma mu kira sallah. Yace shi wallahi babu wani boyewa da zai yi, zai kira sallah, illa iyaka idan an zo an zagaye shi ya bayanin addinin sa ne. Wannan shine kawai. Kawai sai ya karkace kawai ya kama kiran sallah. Allah gaba ɗaya ya faɗa aka tsit, aka wawayo ana kallon shi, aka taho ana ta bubbuga waya, yan sanda suka taho, wannan ya zo aka zagaye shi dai ana so bari a bari ta ina za a fito masa. Da ya gama kiran sallah, da ya gama babban yan sandan yayi banza da duk ƙananan kotunan, ya kira babban yan sandan ya masa bayani, ya ce mu a musulunci Wannan shine kiran sallah, idan lokacin ibada ya a kira dan wani na kusa ya zo. Sannan kuma manzo Allah ce ko a daji ne ka kira, ko ba kowa sai kai kadai ka kira, domin duk wani halitta da ya ji wannan kiran sallah zai ba da shaida ranar tashin kiyama game da wannan abin da kai, zai ba da shaida a kanka. Yace haka manzo Allah ya faɗa. Amma idan mun yi disturbing ɗinku ku yi haƙuri, yanzu yanzu nan kun ga mun kusa tashi, gashi ƙarfe kaza za mu tashi, saboda haka ya haƙuri ba za mu ƙara ba. Shikenan ya ce kafin ma ce bashi an sai ya ce a ku je ku yi kawun ku. Shikenan sai ya fara iqama. Da ya fara iqama abin da ya sani ya ce shi liman da ya fara sallar ya ce abin da ya sani mamu ɗinsa mutum biyu ne ko uku. Yace amma wallahi da ya sallama yau assalamu alaikum warahmatullahi assalamu alaikum sai ga wajen mutum sama da 20. Kaga akwai waɗansu duk sun ɓoye da ba za su yi sallar ba sai lokaci ya wuce, sun ɓace cikin taro, sun ɓace cikin rububi. Kaga wannan yana daga cikin abin da yake damun mu, wai sai mu ji kunyar bayyanar da addinin mu, wani ya bayyana da addinin sa, mu ji kunyar bayyanar da addinin mu dan me? Sai ga manyan jami'an gwamnati yana jin kunyar daidai da darduma sallah a gani a abin da sa, daidai da ban ɗakin sa irin kayataccen nan da aka yi, yana famsec ko yana abin nan ko yana wani darakta a Abuja ko yana wani minista, baya iya kai butar kama ruwa. An yi masa ban ɗaki na zamani wanda ba abin kama ruwa, sai dai a kawo masa toilet paper kowane wata a ajiye masa. Ma'ana na jin kunyar da ajiye butar alwala da dardumar sallah wanda zai sallan walaha a ofis ɗinsa, ya kirawo albarka da ɗan Qur'anin da zai karanta kafin ya karanta newspaper dan ya kori aljanun da ke ciki, ya gayyaci mala'iku su zo ofis ɗin. Duk ba zai wannan ba, yana ganin ƙauyenci ne, sai da a tara masa newspapers babu iyaka da Vanguard da Guardian, duk waɗannan da Allah ga wal asri innal insana lafi khusr, da qad aflaha al mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Amma wani Vanguard, wani Tribune, wani Concord, wani waye kawai da a zo a cika ma office babu gaira babu dalili da hayaniya. Allah ganar da ina ga sai mu takaita haka, abin da muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum. Da cewa suna zaune gida ɗaya shi da yayansa, kuma wurin aikinsu ɗaya, to amma yayan nashi to amma ya zanto shi yayan nasa yana da alaka da wata mace ba ta hanyar aure ba, kusan duk abin da yake ɗauka na albashinsa yana hidimarsa ne shi da waccan matar. Shi kuma kanin shi ke kula da nasa iyalin da kuma iyalan yayansa ta hanyar ƙaramin albashinsa. Ya kuma yi masa nasiha ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, har ma ya je ya same su da matar, ya yi musu wa'azin cewa da masu tsaya suna wannan rayuwar har gara in ma aurenta zai yi to ta je ta yi istibra'i ya aure ta. Amma yayan nashi ya ki sauraron sa, ƙarshe ma zazzagin sa yake. Abin da yake cewa shi yanzu nauyin ya masa yawa, ba zai iya riƙe gida biyu ba shi kadai. Sannan kuma yana jin tsoron idan yana zaune da su bai ba su ba, kare shiga cikin hadisi da manzo Allah ke nuna dukkan mutumin da ya kwana a koshe makwabcinsa yana jin yunwa to Allah zai sakamako zai hau kansa. Wannan dai shine abin da yake tambaya, kamar yana neman mafita daga wannan. Mafita daga nan gurin shine mataki na ƙarshe za ka yi, inda ka yi masa magana kai da shi, yanzu kai ƙoƙarin yi masa magana kai da waɗansu da za su zama shaida, musamman cikin danginku na kusa, idan kuna da dangi na kusa. Idan akwai mahaifinku da rai to a gabansa ko mahaifan naku ya kamata ka jaddada maganar, ka faɗi cewa to kai ba za ka iya gudanar da gidaje guda biyu ba, samun ka bai kai haka ba, da haka za ka tashi ka bar masa gida, tunda yanzu shi dukiyarsa gaba ɗaya da zai samu yana kashewa ne wajen wata matar banza. Wannan ka Allah bai tsora maka wannan nauyin ba, dan kila wannan ne ma ya ƙara bashi damar ya ci gaba da yin wancan din. In ya san cewa ba wanda zai kula da iyalin, ai ba zai je wannan shashancin ba, ko da ya rabu da iyalin ko ya san me zai kuma. Da haka a nan gurin Allah bai ɗora maka nauyin ka ci gaba da riƙe matar mutum bayan yana da hali ba, ko ka ci gaba da riƙe iyalansa alhalin yana da hali ba. Allah bai ɗora maka wannan nauyin ba. Amma kamar yadda na faɗa, in har zaka bar gidan to kamata ya ka kafa shaidu cikin waɗanda suke dangi mafi kusa. Amfanin dangi mafi kusa shine ya zanto cewa kowa ya san ga dalilin da ya sa kuka rabu, kuma shi zai ji kunya daga baya idan an ga iyalinsa a tagayyare, an za a ce to ai dan uwansa ma dama saboda wannan yasa ya tafi. Dai idan ka faɗa dai waɗansu na nesa kila ya ga cewa kai masa fallasa ko tonan asiri. Idan babu dangi mafiya kusanci, abokanai mafiya kusanci waɗanda suke nashi shi, Waɗanda ka san mutanen kirki ne za su iya fahimtar magana, ka sa su a ciki ku yi maganar ga ka ga su a gaban su. Ka ce saboda haka ma kai ka ba da notice daga nan zuwa wata mai zuwa, in har bai daina wannan abin da yake ba, bai ci gaba da kula da gidansa ba, kai ba za ka ci gaba da dan ka fi abin ya fi ƙarfin ka, ba za ka iya ba, za ka tashi ka bar masa gida. Na ga idan kai haka wannan zai taimaka, kila sai ga ya dawo ya bi daidai.
Idan gidan ɗaya za su da mata biyar.
Ko nasu ne shi dai tunda ya ce shi zai iya tashi ya bar gidan, ai yanzu kai ba kai ne mai wannan tambayar ba. A to shi yana magana zai iya tashi, yanzu yana magana ya halatta ya tashi ko bai halatta ba. Me ke hana mutum cin gado? Na faɗa wannan a cikin karatu a kwanakin baya ko waɗansu 'yan lokuta kaɗan a baya. Abin da ke hana mutum cin gado shine idan an samu bambancin addini, kamar mahaifinsa kafiri ne shi yana musulmi, ko mahaifin musulmi ne ɗansa kafiri, ba zai ci gadonsa ba. Sannan dalili na biyu, idan shi wanda zai ci gado ya kashe wanda zai gada dan ya ci gadonsa, to wannan ba za a ba shi gado ba. Sannan dalili na uku shine na bauta. Idan ɗa ya zanto yana ƙarƙashin bauta ba zai ci gadon ubansa ba, idan uba ya zanto yana ƙarƙashin bauta ba zai ci gadon ɗansa ba. Wannan su ne dalilan da ke hana gado cikin ƙa'idar musulunci. Waɗannan su ne tambayoyi, wannan neman addu'a ne. Na'am. Alaikum salam.
Malam, tambayar da ne da bayanin da ke kan maganar ce. Wanda za ka kasuwa kasance idan abokan ciniki sun zo ana ciniki da su. Idan mutum ka biyo shi bashi, bashin kuma yana kama daidai ya kama wani mutum 1,000, 2,000 har 20,000 da dubu musu. To amma littafin da aka yi rubuta na bashi da na sai ya kasance idan mutum ya ɗauka yana da ka biyo shi bashi sai a rubuta wani da kaza da kaza bashi kaza. Ba tare da an kira wasu shaidu ko kuma abu da kaza da zai rubuta da littafi. Saboda haka ina ga hakan shi ma ya yi ko ƙa'idar da shi ma dole.
Yayi duk abin da yake maimaituwa zai abin da yake maimaituwa a harkar kasuwa, yanzu ka karɓi kaza da yamma ka kawo bayanin kaza ko ka ƙara karɓan kaza, wannan zai wahala a ce kowanne kullum sai ka nemo masa shaidu. Rubutu ɗin ya wadatar. Amma dukkan bashi na wani abu mai kwari wanda ke ya wuce al'ada ta yau da gobe, wani 1,000 ta shiga, 500 ya shiga, 700 ya shiga, to wannan dole ne a samu masa rubutu don saboda kaucewa inkari. Wani na iya inkari, wani na iya musu, musamman yanzu akan harkar abin duniya mutane ba abin da ba za su yi ba.
Malam, ta biyu kuma na akwai bawan Allah da yake zuwa yake wucewa ya da kasuwa. Sai zai ba sai ya ce a mun yi Allah godiya sai ya wuce. Ya ta faɗa wani sai ce ba mun gode masa. Amma duk da haka bai nutsu ya daina wannan kalamin ba. Duk sun zo da zuwa duk sai sun gurin mun salamu alaikum mun yi Allah godiya. Kuma yana nufin su da muke faɗa din su ba su Allah godiya saboda tashi gobe shi ya tashi. Ba da su wannan hukunci.
A wannan shirme ne ai kawai. Kawai ka zo ka ce ka wuce ka samu mutane ka ce mun yi wa Allah godiya. Wannan idan kun yi godiyan ne saboda Allah, Allah bai karɓa ba dan ka zo ka tallata. To ya zanto yanzu kenan ba godiyar kake son ka ba da labari ba, zagi ne a fakaice. Ya kamata ya fito da maganar fili, ba a wasa da wannan cikin lamarin addini. Da abin da zaka yi ka tunzura dan uwanka musulmi haka kawai bai halatta ba. Saboda addinin musulunci na son abin da zai kawo haɗin kan jama'a, ba abin da zai kawo rikitar su ba, abin da zai kawo fahimtar junansu ba, abin da zai kawo tarwatsewar su ba. Wannan ba daidai ba ne.
Ala, dangane da tambayar da na yi satin da wuce cewa idan aka aure a cikin aure cewa wasu babu aure gaba ɗaya. To, sai kasance shi ne aka tambaye ni cewa wai wannan kuɗin ko da aka ɗaura aure ko wasu kaya da aka bayar za a yaɗa kuɗi ko
Inda mutum ya sadu da ita shikenan, sadaki ya zama nata. Wannan ce ya halatta mutum ya gina gida mai ɗakuna da yawa da fatan zai samu iyali da yawa nan gaba. Wani abu ne da zaka kimanta shi gwargwadon yadda kake sare, tunda mutum yanzu misali kana zaune kai da mace ɗaya da ɗa biyu ko da ɗa uku, sannan baka da niyyar ƙara aure, to ai ka kimanta, zaka iya kimanta cewa nan da shekara 10 ma 'ya'ya nawa zaka haifa bisa ga kaddarawa, ko ba haka ba? Mutumin da yake da mace biyu baya da niyyar ƙari, ya zai iya kimanta nan da shekara 7 'ya'ya nawa yake sa ran samu bisa ga kaddarawa. Ta iya wa a samu sama da haka ko ƙasa da haka, ta iya wa ba a samu ko ɗaya ba, Amma mutum zai yi ne bisa ga me? Ɗabi'arsa shi ta haihuwa da ɗabi'ar matarsa ta haihuwa. Akwai matar da take da yawan haihuwa akai akai, akwai da ba ta haihuwa akai akai, akwai wanda idan ta haihu ba za ta ƙara yin jinin al'ada ba har sai ta yaye ɗanta, saboda in tana shayarwa ba ta jinin al'ada. Kaga kenan ba za ta samu juna biyu ba har sai ta bayan ta yaye wancan. To saboda haka ya san ɗabi'ar gidansa, ya san ɗabi'ar iyalinsa, kuma ya san yawan iyalin, da haka zai iya kaddara abu. To idan mutum ya yi abu bisa ga kaddarawa ɗin na abin da ake sa rai bisa ga zato mai rinjaye zai faru, wannan bai laifi ba. An gane ko? Amma abin da kamar yadda na faɗa wanda ya wuce misali, ya wuce abin nan, to wannan shine mutum zai zama ya shiga cikin laifi. Kuma sallallahu alaihi.
Malam, kamar yadda wasu malamai suke cewa a satin baya da wuce a babun 50 months, kamar mutum an ce Allah ya ƙara musu nisan kwana. Ko kuma a ce wai akwai na ce akwai idan mutum yana addu'a musulmi ne mumini da wanda ba mumini ba, idan yana addu'a tsawon kwanakin sa suna raguwa, suna guduwa, to kuma shi wanda ba addu'a kuma wai ba sa kuwa ya ina ta magana.
Wallahi ban ga wani hadisi da nuna ta ba cewa kana addu'a kwanakin ka suna karuwa, in baka addu'a ko ba sa karuwa. Ban ga wani nasi akan wannan ba. Na'am.
Wanda magana cikin yara wa marasa. Yau hukuncin shiga
A mafi kyau shine lokacin da mutum zai shiga makabarta ya kwabe takalmi, haka manzo Allah nuna cikin hadisi. Sai fa in akwai abu mai cutarwa ko kuma da rana ne akwai zafin rana mai tsanani zaka cutu, to sai ka shigar takalminka. Ko kuma akwai ƙayoyi, akwai karangiya, akwai tsidau da sauran ababen da za a iya cutar da kai, to shikenan sai ka shigar da takalminka saboda wannan abin da zai cutar. Amma matuƙar ba zafin rana ake ciki ba, matuƙar akwai hanyar da zaka iya takawa ba tare da ka cutu ba, to cire takalminka shine sunna lokacin da zaka shiga makabarta. Wa alaikum salam. Ya isa haka, wallahi na gaji sosai da sosai. Idan kun lura za ku ga gajiye nake, kawai ƙarfin hali ne dai. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
قالوا سبحانك لا علم لنا.